To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, dakarun Isra'ila sun kai wasu hare-hare a kudancin yankin Zirin Gaza, inda hukumomin lafiyan Falastinawa suka ce aƙalla mutum takwas sun mutu. Shugaban Amurka Joe Biden ya mai da martani kan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke kan shari'ar da ake tuhumar Trump da laifin yunƙurin sauya akalar sakamakon zaɓen 2020. Cristiano Ronaldo ya ba da tabbacin cewa wannan shine karo na ƙarshe da zai buga gasar ƙasashen nahiyar Turai da hukumar UEFA take shiryawa.
Kanin labaran duniyar kenan. Bayan labaran duniyar, za a ji yadda iyaye da 'yan uwa waɗanda hare-haren kunar bakin wake da aka yi a jihar Borno ritsa da su suke ƙarin bayani da kuma sake samun mace-mace da aka yi.
Sun gudu, sun gudu, ni kuma na zo da na bi shi, na ce na ga abun da ya faru, na tambaye yaro na, na neme shi, na neme shi, sai Allah ya taimake ni ga abun da ya same shi da shi. To shi ne na ɗauke shi na maza maza na ya fitar da shi, na zo da shi asibiti.
A jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa Bankin Duniya ya amince ya baiwa ƙasar tallafin dala biliyan 214 na saifa, kwatankwacin dala miliyan 350, domin ƙarfafa ayyukan noma da kiwo.
Ya kamata wannan kuɗi a nemi wurare waɗanda an ka kawo, an ka gyara ruwa, kayan aiki, an ka kawo iri, an ka ce ma mazamnan karkara ga aikin da muna jira gare ku.
Bayan nan za mu kawo muku shirin Noma Tushen Arziki da zan gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna kan batun rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar cewa a wannan shekara mutane miliyan 31 za su fuskanci yunwa a Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum. Dakarun Isra'ila sun kai wasu hare-hare a kudancin yankin Zirin Gaza, inda hukumomin Falastinawa suka ce aƙalla mutum takwas sun mutu. Har-haren sun hada da wanda aka kai yankin Khan Yunis kwana guda bayan da Isra'ila ta ba Falastina fararen hula umarnin su fice daga yankin. Isra'ila a yau Talata ta ce ta kai hare-haren na sama ne cikin dare a yankin na Khan Yunis, inda ta ce daga nan ne mayaƙan Falastinawa suka harba mata rokoki 20.
Much of Khan Yunis was destroyed in a long assault earlier this year, but large
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce mafi akasarin yankin na Khan Yunis ya lalace sanadiyar hare-haren da aka kai birnin a farkon shekarar nan. Amma da yawa daga cikin Falastinawa sun koma birnin domin kaucewa harin da ake kaiwa Rafa da ke kudancin Gaza. Wasu ƙarin hare-haren sama sun kaikaici birnin na Rafa da ke kudancin Gaza, yayin da sojojin ƙasar Isra'ila suka gudanar da wani samami a kan Hamas a tsakiyar Gaza, kamar yadda dakarun Isra'ila suka ce. Kakakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya faɗa wa manema labarai a ranar Litinin cewa umarnin da Isra'ila ta bayan na Falasɗinawa su fice daga yankin na Khan Yunis ya nuna cewa yanzu babu wani yanki da za su iya guduwa don tsira a yankin na Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya soki hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke a ranar Litinin, wanda ya nuna cewa shugabannin ƙasar suna da wagegiyar rigar kariya daga tuhume-tuhume kan wani abu da suka aikata ƙarƙashin ofishinsu, a shari'ar da ta shafi tsohon shugaban Amurka Donald Trump, inda ake zargin sa da yunkurin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a 2020. Yayin wani jawabi da ya yi daga fadar White House, Biden ya ce kamata ya yi a ce babu wanda ya fi ƙarfin doka, ko da ma shugaban ƙasa ne.
Today's decision almost certainly means that there are virtually no limits.
Biden ya ce wannan matsaya da kotun ta ɗauka na nufin shugaban ƙasa ba shi da iyaka kan abin da zai iya aikatawa. Shi dai Trump ya sha musanta aikata ba daidai ba dangane da sakamakon zaɓen na 2020, inda yake ikirarin cewa a gizon ƙuri'un da aka yi shi yasa ya faɗi a zaɓe. Gangamin yaƙin neman zaɓen na Trump ya yaba da wannan hukuncin da kotun kolin ta yanke, yana mai cewa matakin ya yi daidai. Koriya ta Arewa ta ce ta gudanar da wani gwajin makami mai linzami kirar ballistics wanda zai iya ɗaukan babban makamin da ake cillawa wajen kai hari. Kamfanin dillancin labaran KCNA na ƙasar a ranar Litinin ya ba da rahoton gwajin makamin wanda ake kira 1 11DA 4.5, wanda ƙasar ta gwada don daidaita ingancinsa. Rahoton ya ce makamin zai iya ɗaukan dashen kan makamin yaƙi da ya kai nauyin tan 4.5. Sai dai rahoton bai bayyana takamaiman inda aka gudanar da gwajin ba da kuma inda makamin ya sauka. Wannan rahoton da ƙasar ta Koriya ta Arewa ta fitar a yau Talata na zuwa ne bayan da makociyarta Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewar ta ƙaddamar da wasu gwaje-gwajen makamai masu linzami guda biyu, inda ɗaya daga cikinsu ya faɗi a yankin Pyongyang bayan da ya samu tangarɗa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Bornon Najeriya. Inda a ƙarshen makon da ya gabata wasu mata 'yan kunar bakin wake suka kai har-hare inda suka kashe mutane da dama tare da jikkata wasu. Kawo yanzu dai daga cikin mutane 42 da ke kwance a asibiti an sallami 14 tare da samun ƙarin mutane biyu da suka rasu. Sai dai har yanzu mutane 26 na kwance a asibiti suna ci gaba da karɓar magani. A halin da ake ciki dai, iyaye da 'yan uwan waɗanda abin ya ritsa da su na ci gaba da yin bayanai. Daga Maiduguri ga rahoton da wakilin Ibrahim Mustapha ya aiko mana.
Dangane da waɗanda suka jikkata a harin ƙunan bakin wake da aka kai Gwoza a jihar Borno, yanzu haka dai daga cikin mutane waɗanda suka jikkata 44, guda biyu sun rasa ransu, sannan an sallami 14. Yanzu aka akwai kimanin mutane 28 da suke karɓan magani a asibiti. Iyayen waɗanda ake riƙe da su yanzu haka asibitin sun zanta da Muryar Amurka yadda suka bayyana irin yadda suke samun sauƙi.
Ke kai ne akan mara lafiya?
Eh, to alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah. Kaddara ne Allah ya kaddaro shi ba da za yi. Alhamdulillah, muna godiya da al'amarin da muka samu kuma a ciki.
Jiya aka kawo?
Eh, jiya aka kawo.
To alhamdulillah, gashi nan dai muna gode wa Allah.
Lamar yaro na akan na aike shi, da na aike shi ya je ya saya mu abu, kuma kafin ya zo abun ya faru. To shine abun, to Allah ya sa na ji labari, da na ji labari wayansu din kuma sun gudu, sun gudu. Ni kuma na zo da na bi shi na ce na ga abun da ya faru, na tambaye yaro na, na neme shi, na neme shi, sai Allah ya taimake ni ga abun da ya same shi da shi. To shine na ɗauke shi na maza maza na yi abu da shi, na zo da shi asibiti.
Sannan ya jiki? Jikin da ɗan sauƙi ko?
Yanzu haka wasu rahotanni suna nuni da cewa maharan mata ne da suka shigo ta hanyar Fulka da ke garin Nagoza, duk da jami'an tsaron Najeriya da ke zama a garin Nagoza sun kewaye garin Gwoza da ramuka da suka tona don kare garin daga 'yan ta'adda. Dan majalisa mai wakiltan kudancin Borno a majalisar tarayya, kana dan asalin garin Gwoza, Muhammad Dume, ya nuna matuƙar damuwarsa.
And when we went to him, he said,
A jawabinsa ya bayyana cewa duk da yanzu haka waɗanda suke zama a sansanonin gudun hijira an fara maida su garin Gwoza a 'yan kwanakin nan, sai gashi kuma an sake samun wasu mata ɗauke da bama-bamai sun farwa jama'a, inda hakan ya yi sanadin mutuwar mutane 33 tare da jikkata wasu 42. Ya mika sakonsa na taziya ga waɗanda suka rasa rayukansu, inda ya yi wa waɗanda suke jinya addu'an samun lafiya. Kamar yadda aka ji, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ziyarci asibitin, yadda ya bayyana taziyarsa ga waɗanda suka rasa ransu, kana kuma ya duba waɗanda suka jikkata a gadon asibiti. Bayan duba marasa lafiyan, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya zanta da manema labarai a harabar asibitin.
Yanzu dai mutane 32 sun rasa rayukansu. 42 aka kawo daga Gwoza. A cikin su ma biyu sun ansa kiran Allah. A yanzu dai an sallami 14. Sauran 26 suna nan a asibiti, kuma insha Allah gwamnatin Borno za ta iya kan kokarinta ta ga cewa ta kyautata musu, ta tallafa musu, an kula da su. Shugaban kasa ya umarce ni in zo in yi jaje, kuma insha Allah gwamnatin tarayya za ta ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a kare dukiya da rayukan al'umma.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar Borno ta ɗauki nauyin duk waɗanda harin bom ya shafa a tashin bom na garin Gwoza wadda wasu 'yan kunan bakin wake suka kai ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Mustapha, Muryar Amurka, daga Maiduguri.
A gaida Ibrahim Mustapha. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin na shirin karɓar bakuncin takwaran aikinsa na Ukraine Rustem Umerov a wani zama da za su yi da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce zai ƙara bayyana goyon bayan da Amurka take nuna wa Ukraine. Tattaunawar na zuwa ne mako guda gabanin shirin da Amurka ke yi na karɓar bakuncin taron ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda zai mai da hankali kan yadda za a tallafa wa Ukraine don ta kare kanta daga mamayar Rasha. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kuma gana da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Ukraine Andriy Yermak. Amurka ce dai ƙasar da tafi ba Ukraine tallafi cikin sama da shekaru 2 da Ukraine ɗin ta kwashe tana yakar mamayar da Rasha ta yi mata. Tallafin sojin da Amurka ke ba ƙasar ya samu tangarɗa, inda aka kwashe watanni da dama ana kai ruwa rana a majalisar dokokin Amurka kan amincewa da ƙarin tallafi. Cristiano Ronaldo ya ba da tabbacin cewa wannan shine karo na ƙarshe da zai buga gasar ƙasashen nahiyar Turai da hukumar UEFA take shiryawa.
Ronaldo ya faɗa wa kafar yaɗa labarai ta RTP bayan bugun finariji da Portugal ta samu nasara a kan Slovenia cewa babu haufi, wannan gasar ita ce ta ƙarshe a gare shi. Wannan shine karo na shida da Ronaldo mai shekaru 39 yake buga gasar ta ƙasashen Turai. Ya kuma taimakawa ƙasar ta Portugal wajen kaiwa ga zagayen kwata finals a bana. Dan wasan, wanda ke taka leda a ƙungiyar Al-Nassr ta ƙasar Saudiya, ya ƙara da cewa burinsa a kullum shine ya faranta wa mutane da ƙwarewarsa ta taka leda.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, inda Bankin Duniya ya amince baiwa Jamhuriyar Nijar tallafin biliyan 214 na sefa, kwatankwacin dala miliyan 350, domin ƙarfafa ayyukan noma da kiwo a ƙasar. Wannan na zuwa ne a wani lokaci da farashin kayan abinci ke ci gaba da tashin goron zabi, saboda haka ake ganin bunƙasa waɗannan fannoni mataki ne da ka iya kaiwa a sami wadatar abinci, har ma a kai matsayin da za a iya sayarwa don samarwa da ƙasar kuɗaɗen shiga. Wakilin Muryar Amurka ya mai Sulamu Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ofishin Bankin Duniya a Nijar ya sanar cewa bankin ya amince ya baiwa ƙasar tallafin miliyan 150 na dalar Amurka, kwatankwacin miliyar ko kuma biliyan 214 na sefa, waɗanda za a yi amfani da su a matakin farko na ayyukan zamanantar da noma da kiwo. Shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya ta Plateforme Paysanne Shubabanya ya yaba da wannan yunkuri da ka iya zama hanyar warware matsalar ƙarancin abinci da tsadarsa a Nijar, in ji shi.
Wannan hanya ne ita kaɗai ne za a bi in ana so Nijar ita ma ta zama ƙasa wanda tana iya buga gaba da kanta, ta ce ita ce wadda kowa yana ci yana sha. Kowa ya gani lokacin da an kai juyin mulki, takunkumi da an ka samu Nijar, matsala na fari da mun ka samu matsala na abinci ne, tunda waɗanda suna kawo abinci sun ka ruhe iyakansu, mun ka zo babu abinci.
A ɗaya gefe, shirin zai mai da hankali wajen nemo hanyoyin wadatar da bisashe ciyawa da sauran dangoginta. Abdu Nino Gajango, ɗaya daga cikin jagororin masu ayyukan ci gaban karkara, na da ƙwarin gwiwa game da fa'idar wannan dabara. Amma fa ya ce sai an cire son rai wajen zartar da abubuwan da aka tsara.
In ka ɗauki kamar Burkina, suna da ilimin wannan, yadda za a keɓe wuri a yi noman ciyawa, a yanka ta, a aje ta, yadda wanda suke da mashin yadda suke yi dussa su aje sosai. Da haka ciyawa za a shifka ta, a yanka ta, a aje ta, masu neman ta da sun tashi magata. To wannan duka abu ne da ya kamata a zanna a yi tunani a ga menene ya kamata takameme.
Kashi 40 daga cikin ɗari na kuɗaɗen shigar jama'a na cikin gida a nan Nijar kan fitowa ne daga ayyukan noma, in ji Bankin Duniya, wanne ya kara da cewa fannin na zama madogara ga kashi 80 daga cikin ɗari na yawan al'ummar ƙasar. Sabili kenan za a duba matakan inganta kasuwannin sayar da albarkatun noma da kiwo ta hanyar wannan tallafi.
Ana iya samu wani wuri a gera, a yi wurin noma, mutane su zo su yi noma. Sai ka gani ba waɗanda ya kamata a taimaka ba ne su suke noma a wurin. Waɗanda suke da hali su je su yi na kansu da kansu, su za su amci waɗannan wuraren, ya zama su suke yi. Masu ƙananan ƙarfi, ƙananan manoman, kullum a wurin su na da suke. Idan aka ɓace a wurin masu yi, to kenan abin da za a yi ɗin ba zai yiwu ba.
Haka shi ma shugaban Plateforme Paysanne ya zo da wasu shawarwarin da yake ganin za su taimaka a cimma nasarar abin da aka sa gaba a ƙasar da ke ɗaya daga cikin mafi ɗanɗana kudar illolin canjin yanayi a duniya.
Kai ya zamanto kuɗi wannan na sayan motoci ne, na tarurruka ne da bai karewa. Ya kamata wannan kuɗi a nemi wurare waɗanda an ka kawo, an ka gyara ruwa, kayan aiki, an ka kawo iri, an ka ce mazamnan karkara ga aikin da muna jira gare ku.
A yanzu haka farashin abinci ya yi tsadar da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin Nijar. La'akari da girman wannan matsalar ya sa gwamnatin mulkin sojan ƙasar bullo da tsarin sayar da shinkafa a farashi mai rangwame a birnin Yamai. Shirin da aka ayyana cewa za a faɗaɗa shi zuwa jihohi a nan gaba. Abin tuni, Bankin Duniya ya dakatar da ayyukansa a Nijar a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023, kafin ya sanar cewa ya dawo aiki a watan Mayun da ya shige.
Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar mu ta VOA Africa akan mita